Me ya faru tsakaninku da su?
Sun ka kore man shanu. Sun ka kashe man ɗiya saboda sun ƙi sata, sun ƙi zuwa daba.
Shanun da gare ku a da sun kai nawa?
Nagge 100 har da wani abu.
Ok, nagge ta hi 100.
Eh, da awakai mu da tumakai mu.
Duk sun kore su.
Ga ɗiya na an ban man marayu.
Yanzu wannan abin da naga kuna higa, mene ne?
Shi ne ganyen da muka yini ci mu kwanci, ko ba gishiri ba komi.
To amma ni duk da Zamfara nake, kuma na taso na ganga, ni ban taɓa sanin ana cin sanga-sanga ne ko?
Eh, to mu kan shi muka ci.
To dama ana cin sanga-sanga?
To in dole ta kama mu, ba mu da abun yi, shi muka ci.
Mama, gashi na gan ku kusan kamar ga hili.
Ga hili muke.
Ina kuka kwana to?
Nan cikin itacen.
Nan ne, nan cikin nan ne?
Eh, nan muka kwana ga hili.
Nan wurin ga hili?
Eh, ga hilin Allah. Ji jikina duk yayi ƙurajen sauro.
To idan ana ruwa ya kuka yi?
Sai sunana Hawwa'u.
Mama, shekarun ki nawa?
Shekara 50.
Shekarar ki 50 a duniya. To mama, ga ku na isko ku a cikin kusan in ce wannan daji, kamar daji kuma amma cikin gari ne.
To.
Amma ƙarshen garin Gusau.
Ƙarshen garin Gusau ne.
Ku 'yan asalin ina ne?
Mu 'yan asalin nan ne hanyar rijiya, rijiyar Tsakar Dawa.
Ok, cikin rugagku cikin
Cikin daji take.
Ku Hausawa ne ko Hilani ne?
Mu Fulani ne, Zamfarawa na.
Ok, Zamfara ne ko Fulani ne ko? To ku da a can ne, me ya kawo ku a wannan wuri?
Matsalar ɓarayi.
Ɓarayi. Me ya faru tsakaninku da su?
Sun ka kore man shanu. Sun ka kashe man ɗiya saboda sun ƙi sata, sun ƙi zuwa daba.
Shanun da gare ku a da sun kai nawa?
Nagge 100 har da wani abu.
Ok, nagge ta hi 100.
Eh, da awakai mu da tumakai mu.
Duk sun kore su.
Ga ɗiya na an ban man marayu.
To kina da ɗiya manya ne ko kuma dai?
Yanzu ba ni da ɗiya manya.
Suna ina manyan ɗin naki?
A suna lahira.
Saboda me an haka kashe su?
Don saboda ba su sata, sun ce ba su sata.
To su ɓarayin sun nemi cewa ku shiga cikinsu ne kun ka ƙi shiga ku?
Ba mu, mun ka ƙi shiga kuma ba mu shiga.
To ya an kai sun haka kashe maki 'ya'ya?
Don 'ya'yana ba su komawa daba. Sun yi, sun yi su koma daba da shanunsu mu koma daba, sun ka ƙiya, sun ka dawo karkara. Shi yasa sun ka zo sun ka kashe su, sun ka kore man, sun ka kore masu shanu, sun ka bar ni da ɗiyansu ga su nan, ba ni da abinci kuma ba ni da wurin zama.
Me ake yi a daba?
Sata.
Yanzu waɗanga kenan ɗiyanki ne da jikoki?
Da jikokina.
Duk an kashe abun gansu?
Duk an kashe manyan.
To ina mijinki?
Mijina tsoho ne.
Yana ina, yana ina?
Ya tafi wurin biɗa abin da za mu ci.
Bara ya kai ko me ya kai?
Bara ya kai, ya tafi biɗa abin da za mu ci.
Yanzu wannan abin da naga kuna higa, mene ne?
Shi ne ganyen da muka yini ci mu kwanci, ko ba gishiri ba komi.
To amma ni duk da Zamfara nake, kuma na taso na ganga, ni ban taɓa sanin ana cin sanga-sanga ne ko?
Eh, to mu kan shi muka ci.
To dama ana cin sanga-sanga?
To in dole ta kama mu, ba mu da abun yi, shi muka ci.
To yanzu kun ci abincin safe?
Mun dafa, yanzu shi za mu dafa mu ci.
Yanzu ha ko da na kawo gabirin da ke ɗaya ta kusa na rana.
To sarar da Allah ya baka ka dafa ka ci za ka ci, tunda baka da abun biɗowa. Baka da abun da za ka biɗowa, baka da abun sayarwa. Kuma baka da mai ƙarfi mai biɗo maka, to a za ka yi.
Yanzu kenan wancan shi a ɗan babban ɗan ku namiji?
Shi ɗaya ne gare ni.
Shekara ta nawa?
15.
12?
15.
Ok, 15. Ya magana karatunsu?
Shi na makaranta.
Ina ya karatu?
Can naka karatu abba? Boko, boko ya kai da Arbi.
Ok, yana boko da Arbi.
Eh, boko ya kai da Arbi.
Su waɗannan fa?
Su waɗanga suna yi in ne ga makaranta in kusa ga inda kuka gini nan suka karatu tun da ƙanana nan.
Mama, gashi na gan ku kusan kamar ga hili.
Ga hili muke.
Ina kuka kwana to?
Nan cikin itacen.
Nan ne, nan cikin nan ne?
Eh, nan muka kwana ga hili.
Nan wurin ga hili?
Eh, ga hilin Allah. Ji jikina duk yayi ƙurajen sauro.
To idan ana ruwa ya kuka yi?
Sai mu ɗan laɓa zaure.
Ok, nan wurin. Nan kuka laɓe ana ruwa. To me wa me wurin?
Ban san shi ba. Da baƙi muke.
Idan wani zai ga wanga bidiyon ya so ya taimake ku.
Allah shi ce.
Idan za a taimake ku, Ana so a gan ku ido da ido. A wacce unguwa za a same ku? Me sunan wannan unguwar?
Silami.
Ok, Silami.
Sinami, eh, Sinami.
A nan cikin garin Gusau.
A nan cikin garin Gusau.
To mama, idan mutum na son ya taimake ku, kuna da account number wadda za a turo muku tallafi ta wannan account number din?
To. A'a.
Wani kira za ki ga al'umma, duk wanda ya ga wannan bidiyo ya zo ya taimake ku domin ceto rayuwarku daga cikin wannan kunci da masiha da kuke ciki?
Ina kiran al'umma Allah su taimake mu ga lalura da muke cikinta. Ina kira, ina bara ga al'umma Allah.
Masha Allah, to Allah sa.
Na gode, Allah saka da.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sula Master Janyau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya ta ƙasa mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Ga waɗannan bayan Allah ka isko su a cikin wani yanayi. Ya kaga al'amarinsu, kuma wani kira za ka yi ga al'umma na duk wanda ya ga wannan bidiyo ya zo ya taimaki wannan bayan Allah domin hitar da su daga cikin wannan yanayi da suke ciki?
To, kusan sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Ba mu da wani ƙarfi ko iko sai dai wajen Allah subhanahu wataala. Allah muke roƙo wannan ƙasa da wannan jiha da wannan Najeriya ya kawo mana ɗauki kuma ya kawo mana gudunmawa, kuma Allah shi iya muna. Allah ya azo muna dubarori, kada shi bar mu da namu, kuma ya agaza muna, ba mai wani agaji wanda ya wuce Allah subhanahu wataala. Wannan bayan Allah akwai tausayi, akwai damuwa, akwai rashin jin daɗi, akwai rashin natsuwa ga duk wanda ya ga halin da suke ciki. Kuma ire-irensu a jihar Zamfara da Najeriya ba su da iyaka. Illa dai a nan kira muka ga mutanen Zamfara, ko kuma in ce makwabtan wa'annan mutane, don duk yadda mutum yake rayuwa ta yi, akwai makwabci ne da ya san halin da yake ciki. Illa yanzu tausayi ne da babu da taimako, amma na Allah bai karewa. Muna kira ga makwabtan ga bayan Allah su kula da halin da suke ciki, su kawo musu ɗauki, su ma sai Allah ya ba su nasu ɗauki. Duk wanda ya taimaki wani, to ba wancan taimaka ba kansa, Allah zai kawo mashi ɗauki da kansa. So muna kira ga makwabtansu da kuma makwabtan gari da na unguwa da na jiha da kuma mutanen ƙasashen duniya da muke tu'ammali da su, su ba wa mutane ɗauki saboda Allah ta namba account ɗinsu, ko a zo a same su kai tsaye a ba su gudunmuwa. Wannan shine kiranmu. Kana muna kira ga mutanen jihar Zamfara da na Najeriya da na duniya gabaki ɗai, musamman irin ƙasashen Ghana, irin ƙasashen Saudiya, irin ƙasashe daban-daban, akwai ainihin American irin da suke ba mu gudunmuwa na waɗannan abubuwa. Muna godiya gare su da sauran jihohi da ƙasashen da ban ambata ba. Allah ya saka musu da alheri. Suna ba mutanen Zamfara tu'ammali kai tsaye, ba ma ta hannunmu ba. Mu asila mu ka kira, mu ka jawo hankali, mu ha gwada musu, amma muna jin daɗi taimakon da suka yi musu kai tsaye ta nan ba account ɗinsu, ko kuma ta ayo saƙon saƙo ya kai ga wannan mutane. Allah ya saka musu da alheri. Mu ba komi a ƙudurinmu ko gurinmu ko fatanmu mu ga cewa irin waɗannan mutane suke cikin damuwar da babu wanda ya san damuwarsu, suke cikin wani halin da babu wanda ya san halin da suke ciki, mu ɗauki saƙonsu mu isan ma duniya don duniya ta gani, kuma sai a kawo musu agaji. Irin wanga mutane ba su da iyaka cikin jihar Zamfara. Kana abun damuwa ta, wannan mutane Fulani ne, cikin Fulanin ma akwai na kirki. Abin da ka sa su fada cikin fitina da halaka yanzu ga saboda an ce ɗiyan su zama bandit sun ki su, an ɗauke su, an kwashe musu dukiya, an kashe su, an ba su haka nan. Yanzu da akwai sauran mutum guda sun haga cewa ga sunan walakanci, suna wahala, ga yunwa, ga talauci, ga mi zai hana shi ma ya koma baya inda ake kiran su? Wani bi matsala ka sa mutum bai cikakken imani ya koma posto, matsala ka sa mutum ya koma mara mutunci. So ina kira ga mutanen duniya da Najeriya, duk irin waɗanda mutanen da suke cikin matsala, don girman Allah a taimake su. Kana duk mai neman mu a ofishinmu don kawo ɗoki ko ƙorafi, muna a Kambar Plaza, kusa da Government House, a gaban Jari Bola, kusa da Yar Dole inda ake sai da babura, ko kuma a neme mu ta namba waya 081 32 49 4755, 081 32 49 4755. Muna godiya ga mutanen duniya da na Najeriya da na ƙasashe daban-daban. Allah ya saka muku da alheri. Bisalam.